Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan bidiyon da kuka kalla yanzu da waya na ɗauke shi, kuma ko wayan da Samsung na ɗauki bidiyon. Bari mu je mu ƙara kalla tare da ku mu gani. Good. Ina fatan kun kalli wannan bidiyon. To mu je domin in nuna muku yadda na yi color grading ɗin shi cikin DaVinci Resolve. Amma kafin nan, idan yau ne farkon zuwanka a wannan channel ɗin nawa, to ina son da ka danna min liking, ka danna min kuma subscribing, domin akwai zafafa wanda za su zo nan gaba. So kamar yadda kuke gani dai, yanzu ga DaVinci Resolve ɗinmu nan mun buɗe a yanzu. Abu biyu ne za mu yi amfani da su ciki. Za mu yi amfani da Color Lab AI, sannan kuma da Color Space Transform. Su biyu kaɗai za mu yi amfani da su. Saboda haka a ci gaba da gani. So kamar dai da na muku bayani a baya, yanzu ga mu nan da footage ɗinmu da muka ɗauka da waya Samsung. So insha Allah zan kawo muku yadda na ɗauki wannan wayan da settings ɗin da na yi wannan abin nan ya hau perfect. So let's get started. Da farko za mu zo nan color tab. So kamar yadda kuke gani, yanzu ga mu nan a cikin color tab ɗinmu, za mu yi selecting ɗin color space transform, sai mu Canon. So wannan setting ɗin da na yi na Samsung ɗina, na yi shi ne kan kaman a kyamara. So duk setting ɗin da kake sawa a kyamaranka, kana iya adding ɗin shi a wannan footage ɗin na waya da muka ɗauka, saboda kaman cine style ne. So kamar yadda kuke gani, mun riga da mun yi creating ɗin CSC ɗinmu kamar yadda kuke gani. Bari mu ce before, after. So the next thing abin da za mu yi, za mu danna Alt S. Yawwa, so ga su nan 1, 2, 3, 4, 5. Mun yi creating ɗin node biyar ɗinmu. Wannan shine final abin ɗinmu insha Allah. So sai mu zo wannan node na 2. Yawwa, sai mu zo nan ƙasa mu rage highlight, not too much or more. Za mu rage highlight kaɗan. Yawwa, nice. Sai mu ɗan yi adjusting a wannan kaɗan, not too much, saboda ka samu better result. Nice. So this is the before, after, before, after. Nice. So kamar yadda kuke gani yanzu a wannan setting ɗin da muke yi. So bayan ka ƙare da wannan, ɗan reducing wannan. So bari mu gani before and after. So sai mu je node na uku. So abin da za ka yi shine za ka zo wannan left ɗin. So not too much, wa kaɗan. Yawwa, wannan not too much, wannan ma not too much, wannan not too much. Let's see the before, before, after, before, after. So wannan ya min yawa sosai, zan ɗan rage shi ko ma in ce zan cire shi. So before and after. So zai mu je node na gaba, which is node number 4. So Abin da za mu yi yanzu shine za mu ɗauki picker tool ɗinmu, sorry, ɗauki picker tool ɗinmu na dai fuskanta. So za mu yi selecting ɗin face ɗinta. Nice. Nice. So sai mu ɗan yi increasing ɗin fuskanta, kar ka sa da yawa saboda idan ka sa shi da yawa zai lalata ma hoto. So nice, nice trick, nice. Can you see the magic? Before, after, before, after. Wow. So kamar yadda kuke gani, bari mu ce before, after, before, after. So sai mu je node na gaba, sai mu yi selecting ɗin area ɗin nan na sama. Idan kana buƙata kana iya using da shi. Domin mu ɗan ƙara ma sama kaɗan. Yau kamar yadda kuke gani, next one. So kai, I don't like yellow too much oh, ban son yellow sosai. Before, before, after, before, after, before, after. Nice. Wow, so nice. So wannan shine node na kusan ƙarshe. So za mu zo nan, za mu taɓa not too much. Kai, I don't like this one oh. Omo. Omo, I don't like this one oh. Omo, no, no get. Omo, I don't like this one oh. Omo, see before, after, before, after. So kamar yadda kuke gani, before, after. Kuna dai ganin yadda muke gudanar da wannan aikin namu. To za mu sa wannan node na ƙarshe kenan, which is noise reduction. So noise reduction is not free. Paid version za ka sanya. Yawwa, muyi dragging. Nice. A little bit. Za mu sa shi kaɗan. Mu bar shi kaman 40, 40 ya isa. So wannan footage ɗin ba mu buƙatar halation, ba mu buƙatar grain. So amma insha Allahu next video zan nuna muku yadda za a sa halation da sauransu. Bari mu sake play mu gani. Before, after, before, after. So a nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna mana liking, ka danna mana subscribing, kuma ka danna mana sharing, domin akwai masu zafi nan tafe. Saboda haka, na gode.